Da shugaban ƙasan ya yi albarkacin wannan tattaunawa da ya da Télé Sahel kwanakin baya, ba shakka maganar tsaro ita ce ke sahun gaba. A nan ɗin shugaban ƙasa ya yi tsokaci ƙwarai da gaske, ya taɓo muhimman batutuwa, ya bayyana cewa lallai duk da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar nan take yi da ma sauran ƙasashe na yankin AES domin shawo kan wannan matsala ta tsaro, to har yanzu fa akwai ƙalubale, akwai ƙalubale. To me yake kawo ko me yake ci gaba da assasa waɗannan ƙalubalen shine babbar abun tambaya, kuma shugaban ƙasa ya yi bayani a kai. Mohamed, ya ka ji da waɗannan kalamai da shugaban ƙasa ya yi a lokacin game da zancen tsaron nan?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya sake maido ni a cikin wannan ɗaki domin mu tattauna bisa kan wannan muhimmiyar fira da shugaban ƙasa yi a kwanakin can. Na farko, Malam Baro, ka bani damar mu isar da ta'aziyya ga dukkan jami'an tsaronmu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah Ubangiji ya rahamce su.
Amin summa
amin. Wa'anda suka ji rauni, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Wa'anda suke filin daga a daidai wannan lokaci, Allah Ubangiji ya kama musu, ya ba su sa'a, ya aza su bisa kan munafukai na nan gida da na nesa. Al'ada ce ga shugaban jamhuriya, kowace shekara a watan Julai yakan fitowa, saboda babban nauyi da 'yan ƙasa suka aza masa na jagorancin ƙasar nan. Ɗan adam miliyan 27 suka aza masa nauyi, ya gani ya cancanta kowace shekara, yanda ministoci suka yi suka biyo a nan talabijin ɗaya ɗaya suka faɗi ayyuka, shugaban ƙasa a matsayinsa na jagoran ƙasa yakan fito ya yi fira da 'yan jarida na gidan talabijin da gidan rediyo da harsuna guda uku, Faransanci, Hausa da Zabarmanci. A bana shugaban ƙasa yana cikin Zabarmancin sai ya zarce ya yi Fullanci saboda mahimmancin maganganun da ya yi. Tambaya dai ta farko da jarida ta masa, 'yan jaridu suka masa, Malam Baro, sanin kowa ne. Aka ce masa, wai me yasa shugaban ƙasa a yanzu sau biyu kenan ake kawo mana hari a filin jirgi Diori Hamani? Sau biyu.
Ɗan takaitaccen lokaci na saura haka.
Eh, shugaban ƙasa ce ai ba abin mamaki ba ne. Na farko ya faɗi dalili, saboda mu ba ma kusa da teku.
Haka.
Muna tamaka ƙwarai bisa wannan filin jirgin, shi ne muke amfani da shi. Shi ne a yau idan Turawa suka samu hanyar dagargare shi ya lalace kwata-kwata, rayuwarmu za ta sake, saboda ba wanda zai zo Nijar, ba jirgin da zai sauka, ba jirgin da zai tashi. Manufarsu kenan. Na biyu, shugaban ƙasa ce kada a yi mamaki aka ce hari na biyu, ya ce za a ci gaba da kawo hari. A nan ne shugaban ƙasa ya ɗauko zance kamar yadda ya saba, ya zargi ƙasar Faransa saboda ita ce makasudi, ita ce ke bayan wannan harin. Kowane lokaci ya fito shugaban ƙasa yakan yi wannan magana. A ranar da ya faɗi haka, wan shekare aka tashi aka ce me yasa shi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani kowane lokaci idan ya fito sai ya ce Faransa, Faransa, Faransa. Tsakaninku da Allah, mu da ke nan bisa wannan plateau na talabijin, wane ne ya kamata a zarga? Wane ne ke bayan mu a yau? Wane ne ke neman gallaza mana? Faransa ce. Saboda mun mata kora wadda ba ta tsammani. Mu komo ga hari. Shugaban ƙasa filla-filla ya gaya ma 'yan ƙasa labarin da ba su da. Ya ce wannan hari na filin jirgi da suka taho a shirye suke.
Su waɗanda suka kawo harin.
Eh mana, wuri uku ne ya kamata su kai hari. Da filin jirgi, da shi fadar shi shugaban ƙasa, da kuma kamfanin Tondibiya inda ake horar da sojoji. Wannan wuraren guda uku, Abdurrahman Tchiani ya ce nan suka yi tsari, nan za su kawo hari.
Allah ya sa kar muke ganin su. Harin da ya kamata a kai a shi fadar shugaban ƙasa da harin da ya kamata a kai Tondibiya, mu jinjina ma ma'aikatar ƙasar mu ta leƙon sirri wadda ta sa nan da nan a gaggauce aka tashi aka tsaida, ba a kai hari ba fadar shugaban ƙasa, ba a kai hari ba Tondibiya. Wannan abin da nake faɗi ai shugaban ƙasa ya faɗe shi, wato maidowa ce nake. Shugaban ƙasa ya faɗi haka, ya faɗi filla filla lokacin nan da ya komo ga filin jirgi, tuntuni aka kama su, aka tarwatsar da wanda aka tarwatsa, aka kama waɗanda aka kama. Kun gani da idonku a cikin talabijin gida da aka ka samu filin jirgi wanda nan ne suke kulle-kullensu, su azama taksi a wani abu, aka tono balis balis cike da makamai, kai dai ababai ga su nan. Shugaban ƙasa ya magana bisa kan wannan. Kafin in ƙare, saboda in ba abokaina su ma su ƙara nasu, Malam Baro, ya kamata mutane mu lura mu gane, idan shugaban ƙasa ya fito ya zargi ƙasa, ya san dalilin da yake zargin ƙasar nan.
Ba kan banza ba.
Har gobe, har jibi, waɗanda tamma daɗi ta musu daɗi, wanda ba su so su ji su yi haƙuri. Shugaban ƙasa ba zai tashi ya zargi wata ƙasa ba. Kowa ya sani ƙasa ɗaya ce take bayan mu, ƙasa ɗaya ce take ba wannan mutane makamai. 'Yan ƙwaya a ba su kuɗi, a juye musu kwalluwa, su zo su kawo hari. Shine shugaban ƙasa ce. A bar ganin su waɗannan wai da suke kawo mana, a dibi waɗanda ke bayan su, wai wane ne ke ba su bindigogi sabi ful, babur sabo ful? Wannan shine nake so zan tsaida daga nan, saboda in na ci gaba zan cinye lokaci, ka ba abokaina dama bisa kan wannan shafi, Malam Baro.
To madalla, Ibrahim, shi idan an yi la'akari za a lura cewa ƙasa France kenan da ake ci gaba da zargi ta yi tsayin gwamin jaki kan cewa ita har ila tilas sai ta ga abin da ya turewa buzu naɗi, kamar da Malam Bahaushe ke cewa, wai ila tilasan take yi sai ta ga baya gare mu. Shi me yasa a tunaninka ko a nazarinka, dangance da kalaman da shugaban ƙasa ya yi dai har ila yau, me yasa ta nace kan cewa dole sai ta ga duk wani tsari da hukumomin ƙasar nan na yanzu ke yi sai ya ruguje?
To, A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Tsaron namu ya taɓarɓare.
Bismillahir rahmanir rahim. Malam Baro Arzika, ina muku godiya da gayyata da kuka muna ta mu zo mu halarci waga muhawara ko waga hira mai mahimmanci. Kuma kamar yadda wanda ya riga ya yi magana ya yi bayani cewa da Muhammad Ataka, zan amfani da wagga dama don mu jinjina ma 'yan jami'an tsaro na Niger duka gaba ɗaya, kan soji da jami'an tsaro duka sauran wanda ke kawo tashi gudunmawa don saboda a tsare ƙasar Niger. Mu jinjina musu da jan ƙoƙari da suke. Waɗanda a cikinsu suka rasa rayukansu, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin summa amin.
Muna isar da ta'aziyyar mu ga 'yan uwansu da kuma ƙasar Nijar gaba ɗaya. Wanda suka jakata, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. To, zan dawowa yanzu cikin makaduye muhawara game da tambayar ka da ka yi ta cewa me yasa
Faransa ta nace kan cewa sai ta ga taɓarɓarewar al'amura ta fannin tsaro a cikin ƙasar mu.
Me yasa ƙasar Faransa ta nanace sai ta ga taɓarɓarewa tsaro ko sai ta gurɓata yanayi na ta yadda milki na ƙasashen uku kenan na Yankin AES da musamman ma ƙasar Nijar.
AES.
To, abun baya da wuyar sani in an ka yi bita ko aka ɗan sa ido game da yanayin rayuwar da mun ka yi tsakanin wannan ƙasashen namu da ita wannan ƙasar ta Faransa. Kasan ƙasa ce wadda ta reni ƙasashenmu. Ta reni ƙasashe da yawa na Afirka. To, sai aka wayi gari wannan renon ya sa Faransa ta gano da cewa ashe ƙasashen wannan arziki ke gare su. Har an ka kai inda ta zo ta ba su incin kansu, ta ce suna yanzu su dinga cin gashin kansu. Banda haka nan sai ta riƙe gina abubuwa masu mahimmanci.
Wasu rabin wasu
Ta riƙe su. Ai dan shine yasa ka ganin wani lokaci ana zancen ni ƙasar Nijar ta samu incin kanta tun shekara Alif dubu tun shekara tun 3 ga watan Ut na alif dubu 960, mu muke zan ka kawo gyara mu ce an dai ba mutane dama su yi gyara abubuwa, amma ba a ba su ba 'yancin kai.
960.
Tunda a cikin lokacin da an ka ce an ba da 'yancin kai, kuma sai a waye gari wasu sauran abubuwa an riƙe, an ce bakku yin su, bai kamata ba ku yi su sai kun tambayo izini na ƙasar Faransa, kenan ba a samu ba 'yancin kai. To shi wannan abun ne Faransa ta yi ta amfani da shi, tana tayya, tana kuma ci gaba da kwashe arziki na waɗannan ƙasashen namu, musamman ma da ƙasar Nijar. Ana ta siyasa ta sai wanda ƙasar Faransa ta ga dama shi ke iya zo ya yi mulki a ƙasashen mu. To ana cikin wannan ne sai Allah ya kawo lokaci aka samu sabin hukumomi ƙarƙashin ƙungiyar CNSP. Aka zo 26 ga wannan wata Na Yuli aka yi juyin mulki.
na Yuli.
In kuna tuni, tun da ma aka yi juyin mulkin nan ga mutane, al'umma suna nan suna tashi, suna jin daɗi, suna taɓi, suna cewa sun kawo goyon baya. Ai kuna ai shi shugaban ƙasar Faransa a wannan lokacin ya yi bayani, ya ce a su a cikin nasu lissahi, su har yanzu tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum shine shugaban ƙasar Nijar. Waɗanga sabin hukumomi da suka zo, su ba su yarda ba da su. Wannan magana ce mai muhimmanci. Aka ci gaba da kokowa, aka ci gaba da kokowa, al'umma ta nuna cewa ta riga ta yi na'am kuma ta kawo goyon bayan ta ga waɗanga sabin hukumomi. Kenan wancan da aka ma juyin mulki an wuce wannan babin. A lokacin ya kuma ƙara wata magana, shi tsohon shugaba, shi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Ai ya furta magana, ya nuna cewa to za su ɗauka duk matakan da ya kamata dan ganin cewa sun hana wannan sabuwar tahiyar ta ɗore.
Macron.
Za su ɗauka duk matakan da ya kamata sai sun gurɓata yanayi na mulki da tsaro a cikin yanki wanga na AES na ƙasashen mu uku, musamman ma da ƙasar Nijar. To kaji tushen inda wagga gurɓatattar hulɗa tsakaninmu da ƙasar Faransa ta taso, kuma daga nan ne ya ko ci gaba da aiwatar da abun da ya furta, maganganun da ya furta na ce za su gurɓatawa, sai ya ci gaba da aiwatar haka nan kin ta wace hanya ta kawo ma 'yan ta'adda goyon baya. Tunda aka sai ta ƙasar Faransa har ko yaushe, duk lokacin da muka shigo cikin yanayi na harkar mulki a ƙasar Afirka, take hutuwa da wani sabon salo don saboda ta sa a yi yadda take so don amfaninta. Can baya ka gani ƙasar Faransa in an ka samu shugabanni waɗanda ba su yi mata ba, waɗanda ba su ba ta dama ta kwashi arzikin ta yi yadda take so, sai a dinga yi sa su ana musu juyin mulki. An san shi baya ko?
Tabbas.
An ka huce wannan, aka zo wani lokaci kuma inda in ta ga shugaban ƙasar Afirka wanda bai yin yadda take so, sai ta dinga ba da kuɗaɗe ga ƙyan al'umma cikin ƙasa, sai a yi mishi zanga-zanga a kore shi shi ma.
Misali abin da ya faru nan Burkina.
Ko kowa ya gani ko tsohon shugaban ƙasar Burkina. To wanga yanayin da muke ciki, sai ta diddiba ta gani to menene za ta dinga yi, tunda shi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ɗauki ya lashe takobin cewa sai ya gurɓata ga tahiyar mi shirin yi, sai ga babu zancen ya sa dai amma waɗanda mutanen shugaban mulki, al'umma ta yarda da su. Ya ga kuma bai iya ya sa al'umma ta tashi ta yi bori ta ce ta kore su, tunda ya kwatanta haka nan kin an sa takunkumi da komi na al'umma ta wahala, ta juya ta ce bata yarda ba, kuma nan al'ummar ta jure, ta yi juriya, ta ce su take so waɗanda sabin hukumomin, komi za ta zama sai ta zama.
bai nasara
Ya ga wannan ba ta yi yanzu, sai ya ce to bari kenan abu guda musu saura, tunda akwai ƴan ta'adda, zai dinga kawo musu goyon baya, za a ba su kayan aiki, za a ba su horo, za a ba su kuɗaɗe, duk abin da suke so za a ba su don saboda su ci gaba da kawo mana su kawo mana hari.
Ta da hankali.
Shi ne yasa ka gani wanga hari da muke ga gani, ai shugaban kasa da yake faɗi shi ba magana banza wace yake, ya san abin da yake faɗi. Ka gani ko? Kuma sai a samu mutane waɗanda ganin cewa kullum ana zancen Faransa, kullum ana ne yo zancen wa za a yi?
Tunda kawai take da hannu dumu-dumu a ciki.
Yaƙi ne muke gayi, kowa ya sani. In kana yaƙi, abu na farko ka san da wane ne kake ga yaƙi. In ka san wanda kake yaƙi da shi, a kullum ka tashi zance na matsalar wannan yaƙin, zancen shi za ka yi.
Ƙwarai kuwa.
Yo shi ne muke cikin shi. Su ai yanzu an kai inda ƙasar Faransa, hukumomin ƙasar Faransa ba su ma ɓoyewa, ba su ma lulluɓe kamar goyon bayan su suka kama ƴan ta'adda.
Kiri-kiri suke bayyana.
Kiri-kiri ne. Kuma kamin hakan ga ta dinga faruwa gare mu nan ga kusa gare mu, ƙasar Mali. Ai ƙasar Mali sun yi ta yi mata haka nan kin kundi adda kwai Na raskwana da aka yi bincike, aka yi rahoto, aka yi komi da komi, an ka ashe aka ɗauka aka kai Majalisar Ɗinkin Duniya, an ka shigar da ƙara na cewa ƙasar Faransa tana kama ƴan ta'adda goyon baya don saboda su aiwata ta'addanci a cikin ƙasar Mali. Har yanzu ai ba a ba da dama wata a zo a yi bayani saboda cikakken bayani ne, gaskiya ce. To shine wanga ma da yake wakana wajen mu, haka nan ne shugaban ƙasa ya faɗi, kuma duk mai hankali ne lissafa zai gano da cewa haka nan ne ƙasar Faransa ce take bayan wannan matsalolin namu. Amma da yardar Ubangiji, in muka ci gaba da juriya, muka jajace, za mu ciwo kan wannan matsalar. Da nan ne zan yi kamin in dakata sai in ce maka buƙata adda kwai ta a ƙara waye ma jama'a kanu. In ya zamanto ake iya samun gungun ƴan ta'adda, ba mutum guda ba mutum biyu ba, su ɗauko hanya daga wani waje su shigo cikin Yamai har su shiga hilin jirgi su su kai hari, ba a dakatar da su ba ko kuma ba a ba da ba labari, akwai matsala. Kenan akwai waɗanda ga gani su ƙyale, akwai masu gani su daƙile. To wannan baya da amfani, tunda in ka ƙyale shi huɗa harsashi in ya huta baka san ba bai hudi baya ga wanga kowa ne
akan wa zai faɗa.
A harsashi in ya huta kowa ya samu yana aiwatar da shi, yana aikasar da shi. Kenan kowa shi kawo gudunmuwa, kowa shi sa ido ya sa kunnuwa, in ka ga abin da baka yarda baka ba da bayani da a ciwo kan shi kai tsaye.
Haka O Sheikh, a cikin bayanin na shugaban ƙasa duk dai game da zancen tsaron nan, zancen hare-haren nan, ta'addanci da sauransu, akwai wani wuri inda ya yi dogon tsokaci, ya tsaya sosai ya yi bayani akan maganar jihadi, inda ina ji cewa ya yi la'akari ne da kalaman da su masu ta'addanci suke furtawa na cewa wai suna yi ne domin aiwatar da jihadi da sauransu.
ne abin da za mu
Shi a musulunce ko addinance, mai Alkur'ani mai tsarki alal misali ya faɗa akan zancen jihadi? Su ire-iren waɗannan abubuwa da suke yi ana iya danganta su da maganar jihadin can na ainihi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan godiya ga Allah da kuma roƙon shi da tsira da aminci ga fiyayyen halitta wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbatar mishi da shi da iyalan shi da sahabban shi da duk wani musulmi mutumin kirki mai hasken zuciya da farar aniya wanda ya koyi da su zuwa ranar tashin kiyama. Bayan wannan, Alhaji Baro, godiya ta musamman gare ka da gayyato mu da kai a cikin wannan shiri. Muna gode maka sosai, Allah ya saka da alkhairi, da kuma abokanan tattaunawa, Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma masu kallon mu da sauraren mu da al'ummar ƙasa da ƙasashen waje baki ɗaya. Muna gaida kowa da lokacin shi insha Allah. Dangane da tambayar da ka yi, hakika ita kalmar jihadi ta zo a cikin Alkur'ani wurare da dama. Ta zo a wuri 41 da Allah yake ambaton kalmar jihadi jihadi a cikin Alkur'ani. Wuri 27 su Allah yake umarni da a yi jihadi, a yi jihadi cikin ayoyin. To amfani da wannan kalmar ya shafi tsaro, wanda cikin tattaunawa da shugaban ƙasa yi da wannan tsaron ya fara, saboda shi ya fi muhimmanci sama da komai, domin duk al'umma babu abin da take nema in banda kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma sanya al'amari na tsaro kan gaba cikin dukkanin al'amurra. Wannan ne yasa a cikin tattaunawar shi ya fara da yin raskwana da bayanai akan abin da ya shafi tsaro. Na ta nan ne ya ɗauko wa'annan kalmomin da su wa'anda suke amfani da wa'annan kalmomin na jihadi, ya yi fashin baki da bayanai a kansu, cewa jihadin musulunci daban, jihadin da suke amfani da wa'annan kalmomi shi kuma daban. Ya yi ishara zuwa ga wata aya da take cikin sura mai lamba 9 a cikin Alkur'ani, aya mai lamba 73, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran annabin shi, ya ce: ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, jahidul kuffara, ka yaƙi kafirai, ka yi jihadi akan kafirai, wal munafiqina wa ghuluz alaihim, munafikai ka tsananta musu. Wannan ayar Allah cewa ya a yaƙi kafirai, bai ce a yaƙi musulmi ba. A yi jihadi akan kafirai ba akan musulmi ba. Ta nan ne har ya bayyana cewa ƙasarmu ta Nijar, alhamdulillah, kashi 99.9 duka musulmai ne. Kenan babu wanda zai zo ya yi jihadi na ya karantar da su addini Ko ya nuna musu musulunci, domin addinin musulunci ya shigo ƙasashen Afirka ne tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar Makka ba, tun yana Makka kafin ya koma Madina. Addini ya fara shigowa ƙasashen Afirka, ƙasar Habasha, Ethiopia. Sannan kuma addini ya shigo wa'anga ƙasashen namu irin Nijar tun a ƙarni na farko bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 30 ko 40, aka samu sahabin da ya ɗauko addini har ya shigo Nijar, Uqbatu bin Nafi, wanda shine ya kawo addini a wa'anga ƙasashe namu. Kenan ƙasashe ne waɗanda sun gadi musulunci, sun san musulunci, akan musulunci suke, ba ƙasashe ba ne da za a zauwa a ce an musuluntar da su ko an tubar da su. Amma abin da shugaban ƙasa yake mana ishara zuwa gare shi shine waɗansu ne suke amfani da kalmar ta jihadi, da waɗansu daga cikin waɗanda ake ganin wai musulmi ne, ana amfani da su domin su yaƙi 'yan uwansu. Wannan kuma ba bakon abu ba ne, tun zamanin sahabbai ya faru. Wanda ya kashe Umar bin Khattab ba majuse ne, ba musulmi ba ne, ba majushe ne. Amma sai ya zo aka yi amfani da shi, ya nuna ya musulunta, ya nuna ya zan musulmi, aka karɓe shi kuma da hannu biyu. Wa'yansu daga cikin sahabbai sai da suka ma Umar bin Khattab hannunka mai sanda, suna ta irin wa'yanga mutanen da kake kusanto su da kanka, kai yadda da su haka, kai hattara da su, ba masoyanmu ba ne. Mutum ya musulunta farko-farkon musulunci, ka kusanto da shi, ka jayo shi ga jiki. Wannan hannunka mai sanda da aka yi mishi, ashe ajalin shi yana ga hannun wannan mutumin. Ba majushen nan sai da ya bari aka zo aka cika masallacin Annabi sallah asuba, Umar yana gaba yana ba da sallah, ya sayo wata zulumbuwar rigar shi ya shigo sahu, ya ratso sahun nan sai da ya cimma Umar inda yake, ya daba mishi wuka ya kashe shi. Dama abin da yake so kenan, da ya ga za a kama shi, ya san in aka kama shi zai fallasa sirrin waɗanda suka turo shi, sai ya daba ma kanshi wuka ya kashe kanshi. Ya riga Umar mutuwa. Haka aka yi amfani da waɗansu su ma aka sa suka kashe Usman bin Affan. Haka aka yi amfani da waɗansu suka kashe Ali. Haka aka yi ta amfani da waɗansu da sunan wai addini da tawaye, suna dawowa suna kashe al'ummar musulmi, suna kashe 'yan uwansu. Shine abin da ake son a nuna mutane cewa jihadin musulunci daban, waɗanga kalmomi da ake amfani da su da sunan jihadi daban. Addinin musulunci addini ne na kwanciyar hankali da zaman lafiya. Bai yadda da zubar da jini ba, bai yadda da kisan wani, ko da mutumin kafiri ne, sai an kafa sharuɗa, an kira shi zuwa ga addini yaƙi, sannan kuma yana kashe musulmi ko yana kawo musulmi hari, sannan ne addinin musulunci ya ce a tashi a kare kai. Amma ba a tai a samu kafiri a kashe shi. Shi ma aka ce ko kafiri ne in yana wurin bautar shi inda yake ibada, ba Yahude ne yana cikin masallacinsu na Yahuda yana ibada, Annabi hana yake a kashe shi. Ko Kirista ne yana cikin coci yana ibada, Annabi hana yake a kashe shi, wanda ba ma musulmi ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in kuka zo ga gari to ku saurara, da kun ji an yi kiran sallah cikin gari to wannan garin kar ku kai mai hari. Duk garin da aka yi kiran sallah. To yanzu garuruwan ga namu waɗanda ake kai ma hari, wanne gari ne babu masallaci ciki? Wanne gari ne baka jin lasfika na tashi ana kiran sallah?
Babu wurin.
Inda da sunan jihadi irin na musulunci ne, ya za a tarar da mutane a cikin masallaci a kashe su? To da sunan me kenan aka kashe su? Ko wanda yake bautan gunki ko yake cikin coci, haramun ne a iske shi wurin ibada shi a kashe shi, ballantana musulmi a cikin masallaci wanda shi ya fi ko ina tsarki a cikin wurare. Shine fa ɗakin Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ɗakin Allah, in ji ayar Qur'ani, cewa masallaci ɗaki ne na Allah. Kenan wannan yana nuna jihadin musulunci daban, wanga abin da ake yi da sunan jihadi shi kuma daban. Addinin musulunci ya barranta daga irin wanga aiki na ta'addanci.
Ba ma a kiran shi aikin jihadi ko aikin ƙwarai, aikin ta'addanci ake kiran shi. Hatta da malamai na zamani waɗanda sun ka rubuta littattafai akan irin wannan, in suna magana akan irin wannan sai su ce ayyuka ne na ta'addanci, domin ba su da wani suna in ban da suna aiki na ta'addanci. Wannan shine abin da Musulunci ya ce akan jihadi da kuma wato abin da ake aikatawa da sunan jihadi.
Masha Allah. To, ba idan maganar tsaro, hakikan a cikin bayanin da shugaban kasa ya yi da su kansu abokan aikin mu 'yan jarida a nan gidan talabijin Télé Sahel, ya taɓo wasu zantuka da dama, musamman ayyuka daban-daban na ɓangaren ko dai haɓaka tattalin arziki ko kyautata jin daɗin rayuwar jama'a talakawa baki ɗayansu. Shi me kuka riƙe daga cikin, ko banda ma bayanan da shi shugaban ƙasan ya yi, ko akwai waɗansu abubuwa da ku a matsayin ku na 'yan ƙasa kuma masu lura da al'amuran da ke gudana kuka lura da shi daga cikin abubuwan da aka yi tsawon shekarun nan 3 na CNSP? Muhammad?
To, Baro, ka tabo kamar tambaya ce ta biyu da aka ma shugaban kasa, ina ji bisa kan an tambaye shi shekara 3 kenan da suke gudanar da mulki a ƙasar mu.
suke gudanar da mulki,
Menene aka kulla? To, kafin kai ga ababen da aka kulla, shugaban kasa ya faɗi ya ce a ja, waton ya ja hankalin jama'a su gane ana cewa shekara 3. CNSP shekara 2 ya yi yana aiki. Shekarar nan ta ɗaya ta
farko.
Ga malam na mai wannan société civile ne.
Tabbas.
Ku da ke nan Nijar kun fi kowa sani, shekarar nan ta farko shekara ce wadda aka sa ma Nijar takunkumi. Shekara ce wadda aka yi ƙoƙari har samaniya ake zuwa domin a gani yadda za a tsaye da iska wanda mutane ke lumfasawa. Manufarsu kenan.
Allah sarki.
Kenan shekara ɗaya ta farko shekara ce wadda aka yi faɗi ka tashi.
Haka.
Baro, kad mu manta mu kai godiya da jinjina zuwa ga 'yan Nijar, 'yan société civile da bayin Allah wasu kallon mu yanzu suna kasuwa, suna kan titi, suna cikin taksi, wanda a ranar da aka yi wannan juyin mulki, tsananin ranar da ke akwai, suka tashi suka fito dafifi. Ba a yi kwana uku huɗu ba suka je suka mamaye inda adda kwai sojojin Faransa.
Haka.
Mutane rayuwarsu ce suka ɗauka suka je suka sa en danger, suka kewaye Turawa.
Suka sadaukar da kansu, suka getta rayuwarsu.
Ka gani ko? Idan 'yan Nijar ba su huta suka yi haka ba, irin makamman da ke akwai a cikin escadrille da kayan yaƙi, jirage maras direba da mai direba.
Inda sansanonin su Turawan yake.
Eh, nan ba. Inda dai mutane suka je suka kewaye. Inda ba a kewaye su ba aka ba su dama suka fito da kayan nan, da yanzu ni dai na san ba ni nan ina wannan magana.
Allahu akbar.
A jinjina ma 'yan Nijar. Wallahi Allah a jinjina.
Mu zo ga magana ayyukan da aka samu aka
Zan je bisa kan ayyuka saboda shekarar ce ta farko a huddata. CNSP bai yi shekara 3, shekara 2 aka yi.
In magana ayyuka ne haka na tafiyar da harkokin ƙasa.
Yawwa.
Shekara ta farko an sha cacaniya, gwagwarmaya da sauransu, kai ruwa rana.
Yawwa. Aka yi wannan yanzu aka yi faɗi ka tashi, ba a san hanyar da ake bi ba a biya mutane albashi, Baro. Aka yi faɗi ka tashi a biya ma'aikata daidai ruwa daidai tsaki. Aka cire mana wuta. A shekarar nan 2 zan ce, yau dai duk ɗan Nijar wanda ke raye a Nijar, kai wanda baya raye a Nijar ma yana ji ana faɗi. Yaushe rabon duniya da a ga shugaban ƙasa wanda zai tashi ya ce kowace shekara yana gani damana gidaje suna faɗuwa saboda wasu mutane ba su da halin sayan siminti, gidaje na faɗuwa. Shugaban ƙasar na ya tashi ya rage kuɗin siminti.
Haka.
Kuɗin simintin da aka rage, nan ƙasashe kewayenmu ba wanda yake sai da siminti kamar yadda muke saida shi. Aka tashi aka rage kuɗin magani da al'amura na gidan likita, Baro.
Haka.
Karewa da karauci maka a bar zancenta. Da CNSP ya zo na farko abin da ya yi, ya sa hankalinmu ya komo ga mu ci da kanmu da kanmu.
Aka tashi aka fiddo fusa'a ta yin wannan gandarin gandarin, ya kasance a yau shinkafa, yau ɗan Nijar yana cin shinkafa ta Nijar. Shinkafar Nijar ga ta nan. Shinkafar Nijar wadda ake cewa a Difa ko wajen Zandar da wani wuri ba ta fitowa, yau tana fitowa.
Haka.
Wannan duka an shi fitar da shi. Aka rage kuɗin gas. Karewa da karo. A shekaran jiya wata jarida ta duniya ta Afirka ta fito ta ba da raskwana kuɗin litre d'essence a station d'essence. A cikin ƙasashe daban-daban, ina ji Nijar ita ce ƙasa, ita ce mu ne muke sai da litir bai kai ba dala 100.
Eh, ƙwarai kuwa.
A daidai lokacin da ake yaƙi a yanzu, ni Amurka nake raye, essence tsada ke gare shi, karuwa yake ta yi. A Nijar duk da yaƙin ga da ake, ba a ƙara kuɗin essence ba. Kuma duk da asara da kamfanin da Sonidep yake ɗauka, shugaban ƙasa ya ce duk da asara gwamnati za ta ɗauki asara, amma bai so ya ji an zo station d'essence an ƙara dala 1 na mai. Wanda abin alfahari wanda ya kamata mu dinga magana bisa kashi.
sosai,
Kwana na 40 a yanzu ina nan birnin Yamai. Baro. Wutar lantarki ban ce ba ba a yi coupure ba. Ina ji a kwanan nan 40 sau biyu na ga an mini coupure ko sau uku.
Shi ma kuma ba wani dogon lokaci ba.
Ka diba dai ka gani, shugaban ƙasa ya faɗi, ya faɗi megawatt 118 za a yanzu a zama 218. Ya ɗauko zancen har saka dalma wanda za a yi wutar lantarki. A shekarar nan biyu duk wannan abin aka yi shi. Bayan daga gwamnatin da ya shekara 60 da ket ba a kai 400 ba. Ababen suna da yawa. In na mance wasu, abokaina sai su ci gaba.
Ibrahim zai
saboda abin yana da yawa.
To Madalla Muhammad, ba idan waɗannan ayyuka da ka zana ko dai ta fannin tattalin arziki ko kuma kyautata rayuwar jama'a waɗanda shugaban ƙasan da shi da sauran jami'an gwamnati ke mara mishi baya a cikin wannan tafiya, akwai zancen ƙarfafa haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa. Ina jin cewa magana ce wadda take da matuƙar muhimmanci, saboda in babu haɗin kai tsakanin wannan da wancan, to rayuwar ma ba ta yiwu ba. Da wannan ɓangare, algafarta, me kuka lura da shi tsawon lokacin nan da CNSP ta yi akan karagar mulki? Saboda wasu lokuta akwai wasu masu soki burutsun fitowa da waɗansu kalamai masu nasaba da rarraba kawunan wannan da wancan, amma kuma duk da haka ga alamu ba su samu biyan buƙata ba. Ya aka yi haka?
Alhamdulillah, Alhaji Baro, shi ɗan adam tun da Allah ya halicce shi, babu wata hanya da take baiwa ɗan adam kyakkyawar rayuwa duniya da lahira sai hanyar addinin Musulunci. Zowar wa'annan sojoji kan karagar mulki, abu na farko wanda 'yan ƙasa suka gani kuma Allah ya shaida shine ƙarfafa addinin Musulunci da mutunta shi addinin da kanshi da aka gani daga wa'annan magabatan. Wannan ƙarfafa addinin da aka samu daga ɓangaren su, wanda duk wanda zai yi magana cikinsu za ka ga addinin shi yake sa gaba, yana bayyana wa duniya cewa shi musulmi ne. Wannan abin kuma shi ne ya kawo haɗin kai tsakanin al'umma 'yan ƙasa baki ɗaya. Tunda dama shi addinin Musulunci abin da yake karantarwa shine haɗa kan al'umma. Duk waga gwagwarmaya da ɗan uwa Muhammad Ataka yi bayani cewa an share shekara ta farko cikin gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi da ba ta kashi tsakanin 'yan ƙasa da maƙiyan ƙasa. To wannan duk an samu nasara ne na farko daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin dama shi ne yake ba da nasara, shi ne ya sha alwashin zai ba da nasara, nasara ga hannun shi take. Bayan wannan kuma an samu nasara ne ta hanyar haɗin kan 'yan ƙasa. Wannan haɗa kai da suka yi, to shi ya taimaka aka ci wannan yaƙi, aka kuma samu galaba a cikin wannan yaƙi. Ita kuma wato nasara, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi alƙawalinta ne da abubuwa guda huɗu. Na farko, imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzan shi. Abu na biyu shine haɗa kai. In an ka haɗa kai za a ci nasara. Abu na uku, yi wa shugabanni da magabata biyayya. Abu na huɗu shine addu'a da roƙon Allah. Wa'annan abubuwa guda huɗu Da su ake cin nasara akan komai da an kasa gaba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadda ya dawo Madina ya zauna, abu na farko wanda ya fara yi shine gina masallacin shi domin ya zama matattara da kuma kotu da wurin ibada. Abu na biyu shine ƙoƙarin haɗa kan al'umma su zama tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya, su zama uwa guda uba guda. Wannan ya taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen jagorantar duniya, inda ya zo ya haɗa waɗanda suka yi hijira daga Makka da waɗansu garuruwa da 'yan Madina, suka zama suka so juna, suka ƙaunaci juna, sai da ya kai inda aka ce saboda ƙaunar juna in ka harbi wani da kibiya, wani zai zo ya tara gaban shi, shi kibiyar ta same shi, wancan ya tsira da ran shi. Wannan haɗa kan su da ya yi ya taimaka mishi ƙwarai da gaske wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. A sura mai lamba 3, aya mai lamba 103, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ku yi riko da igiyar Allah guda ɗaya, kada ku yadda ku rarraba, kada ku yadda munafukai su shiga tsakaninku su raba kawunanku. Allah ya ce ku tuna da kafin ku shigo addinin musulunci ku maƙiyan juna ne, kuna ƙiyayya da gaba tsakaninku, amma da kuka shigo musulunci sai Allah subhanahu wa ta'ala ya maida ku yan uwan juna, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan ni'ima ce ta Allah, ku gode ma Allah. Shi yasa wannan haɗa kan al'umma yana daga cikin abubuwan da 'yan ƙasa suke alfahari da shi, wanda zuwan waɗannan sojojin na CNSP shine ya taimaka wajen ƙarfafa addinin musulunci da mutunta malaman addinin musulunci da kuma ka haɗa kan al'umma. Abin da ya gagari da yawa daga cikin magabatanmu kenan, wanda har ya so ya kawo waɗansu yaƙe-yaƙe na ƙabilanci da na addini tsakanin al'umma. Amma yanzu alhamdulillahi mutane sun ga alamar wato haɗa kan al'umma a cikin ƙasar nan da kuma ƙarfafa addinin musulunci.
Ibrahim, akwai ƙari game da muhimman ayyuka haka alal misali da aka samu aka aiwatar?
Eh to, lalle
wanda banban da abin da su ba su gai ba alal misali.
Ba zan dawo ba cikin abubuwan da duka suka waɗi. Lalle sun gayi abubuwa da yawa da aka yi cikin wanga takaitaccen lokaci na shekara 2, tunda na yi na gamsu da zancen da Ataka ya yi, ya kwatanta cewa shekara ta farko an yi ta ne cikin hargitsi.
Hargitsi.
Kenan batta ba da dama ta a yi raskwana a ce
samu damar yin wasu ayyuka haka
daban-daban ga su ko da shike akwai ayyuka an yi su ma, akwai su ana ganin su. Tunda abu na farko da aka samu na ci gaba wanda yalla mutane ban san ko suna ganin shi da kyau da kyau, tunda yalla babu shi cikin kwanon tuwo ko kuma aka je kasuwa ba a ganin shi, ya sha bambam kuma da rage kuɗin gidan likita da an ka yi da wani sauransu duka. Shi abu na farko shine aikin da CNSP suka yi na suka kawo ƴan Niger, ƴan Niger suka samu, suka ɗauki abin da aka ce ma prise de conscience, kamar suka gane, suka samu waye kai na gane cewa ashe ƙasar wannan ƙasa ce wadda take ƙunshe da arziki, kuma ƙasa ce wadda ashe in an ka tsaya aka gyara aka yi mulki na ƙwarai, al'ummar Nijar tana iya rayuwa cikin jin daɗi, cikin kwanciyar hankali da kuma cikin bunƙasa da tattalin arziki. Wannan shine abu na farko da aka samu, tunda ai kamin CNSP su zo can baya, ai ɗan Nijar ko ka faɗa mishi wani abu da ake gayi yau, ka ce mishi yana yiwuwa, sai ya ce maka a'a, ba shi yiwuwa.
Tabbas.
To wannan waye kan da aka samu aka yi,
shi ya kai mutane suka yi amanna.
Muna ɗaya daga cikin waɗanda da tun da aka yi juyin mulki mun samu haɗuwa da mutanen CNSP, hukumomin suka kwatanta muna ga buƙatar su a wajen mu ƙyan farar hula, mu shiga cikin al'umma, a waye ma al'umma kai, a kirayo al'umma ta huto don saboda mu yi kokowa tare mu hidda ƙasar mu cikin wanga ƙangi da take cikin shi. To ku ka gani wannan abun aka yi shi ya sa mutane suka gane, suka kuma huto, suka kawo goyon baya yadda ya kamata. Yau alhamdulillah kaga sakamako ga yana ana ganin shi, kowa ya san da ɗan Nijar na yau ya sha hankalin shi ya sha bambam da ɗan Nijar Na da.
na da.
Kuma kowa ya san da ɗan Nijar na yau Ya bambanta a cikin lissahi, a cikin waye kai, ya bambanta da ɗan Niger, ya bambanta da ɗan wata ƙasa ta Afirka ta yau ma. Ka gani ko? Kenan wannan abun shine abu na farko mai mahimmanci. Abu na biyu da yake da muhimmanci kuma da yake da alaƙa da wagga tambayar taka ta haɗin kan jama'a da wani sauransu, shine dama wadda hukumomin CNSP suka ba al'ummar Nijar gungu-gungu daban-daban ta kowa shi san da ashe yana da gudunmuwa da zai kawowa don saboda a yi aiki, a yi ma ƙasa aiki, a yi tattalin arziki, a yi aikin kwanciyar hankali.
Ƙasa ta ci gaba.
Kamin a ce maka wani ƙyan ƙungiyar farar hula, kan a ce maka ƙyan ƙungiyoyin ƙwadago, kan a ce maka ƙungiyar ma shugabannin gargajiya da duka wani ƙungiyoyin malamai. Ka gani, duka kowa annan CNSP sun ka kirayo mutane, suka gamu da mutane, suka zamna da mutane, suka tuna ma kowa aikin shi da ya kamata yi don saboda ci gaban ƙasarmu, kuma suka nuna ma kowa inci da ke gare shi na yayi aikin shi don saboda gaba ɗaya mu fito kowa shi kawo gudunmuwa. To waɗanga duka ci gaba ne da aka samu, waɗanda yalla tun da ba a ganin su kamar yadda na faɗi, shi ke sa mutane ba su ganin su, amma abubuwa ne masu muhimmanci.
Masu matuƙar muhimmanci.
Tun da cikin wanga ɗan shekara 2 kin kuma ka gani mun ka samu dama ta fannin diplomasiya. Ka san da aka shigo waccan shekarar ta farko da nake ce maka aka shigo cikin hargitsi kamar yadda Ataka ya faɗi. An yi lokaci wanda su dai waɗanga maƙiyan namu, shugabannin ƙasar Faransa, suka dinga aiki na kawo sauran ƙasashe waɗanda muka hulɗa da su ta su dinga kwatanta musu su bar hulɗa da mu. Akwai ma ƙasashe waɗanda na can ƙungiyar Turai da Faransa take kwatanta musu ya kamata su katse hulɗa su da ƙasar Nijar. Ƙasashe da yawa irin wayannan. To ka gani, cikin wannan shekara 2 da aka samu, kan wani ƙasashe da suka so su katse hulɗa su da mu, an samu an maido hulɗa, an gyara. Wasu ƙungiyoyi na duniya manya da aka sa su su raba kaya da mu sun gano da ashe an sa su cikin lala hanya, sun dawo su ma don saboda a cuɗaya a ci gaba da tafiya. Kaga duka wannan aiki ne wanda aka yi, kuma an yi shi ne cikin lokacin da ana yaƙi.
Tabbas.
Tunda ka san shi duk yadda ake mulki, ana kawo aiki, ana tattalin arziki da wani sauransu, in akwai yaƙi, yaƙi cin kuɗi gare shi. Kuɗaɗen da ya kamata a sa a yi wani aiki don al'umma su ne ake ɗauka ana kai su wajen yaƙi. To duka da wannan bai hana ba aka samu duka wannan abubuwan da kaga muke ga faɗi. Abu na biyu da yake da muhimmanci, akwai abu guda mai muhimmanci da Ataka ya zance zan dawowa saman shi, shine man fetur kinmu. Kaga duka matsalolin da aka dinga samu bai hana ba aka yi raskwana, wata babbar ƙungiya ta duniya ta huddo tsari ta kwatanta cewa duka ƙasashen Afirka waɗanda ke da man fetur, ƙasar Nijar ce wadda take sai da lita na man fetur a sauƙaƙe fiye da duka sauran ƙasashe.
Ƙwarai ko, cikin ƙasashe 14.
Wannan abu mai mahimmanci ne, ya kamata ƴan Nijar su gane da shi, tunda an yi shi ne, an sai da wannan lita na mai ne don saboda ka san shi man fetur in ya zo da sauƙi yana ba da dama duka hanyoyi daban-daban na tattalin arziki su ma su Kan duka wani masu aiki da wani harkar huta da wani sauransu, masu harkar ma sufuri na kuma da masu harkar ɗaukar kaya ma a kai kasuwa, masu motoci da sauransu duka yana zauwa.
Komi ya zo da sauƙi.
Kuma duka wannan an yi shi ne cikin lokacin da in ka dibi ya yi zance na Sonidep, abun ga ƙoƙari ne Sonidep take yi na ta mai da ta riƙe shi wannan man lita haka nan. Akwai ma hukumomi na ƙasa waɗanda ba su biyan kuɗin man fetur da suke sha, amma suna sha don saboda a samu dai duka a ci gaba. Kuma banda wannan ma har da goyon baya kai suna kawowa, shugaban Sonidep kin yana kawo ma ƙungiyoyi waɗanda na farar hula goyon baya don saboda su ci gaba da wannan aiki da suke yi. Kenan dai ka gani an yi aiki da yawa, amma wanda bai sani ba sai ya tsammani ko
abu kamar ba yi komai ba, ko ana zaune ne ana
Ba kamar ba yi komai ba, ai mutum ko bai yarda ba ya san da an yi. Makaho ma, Allah na tuba, ya san da an yi. Wanda ma bai ya ji ya san an yi. Tunda ai in ma baka ji ko baka gani, ai iyalinka suna zuwa kasuwa, suna dawowa su faɗa maka a suhuri na harkar farashi da sauransu ya rage. Ko kuma ai suna zuwa gidan likita, suna dawowa su faɗa maka yanayin ya canza, ba kamar yadda yake da tsauri na ba baya, abun akwai sauƙi cikin shi yau ko. To kenan ka gani abu ne mai muhimmanci, amma sai dai shi Wanda ba ya son ka, aka ce ko cikin ruwa kai Ka tada mashi kura.
rawa, sai ce ka tada kura.
To su ne ke nan suna neman ɓata gari, amma kuma ba su samu nasara tun da ɗan Nijar yana gani a ƙasa.
Masha Allah. Akwai wata magana mai muhimmanci, Muhammad, wadda shugaban ƙasar nan ya yi da kanshi, maganar buɗe iyaka tsakanin da ƙasar Benin, wadda mutane sun sha cece kuce a kai, amma kuma duk da haka ga bayanin da shugaban ƙasar ya yi, tamkar ya nuna cewa hakikanin gaskiya wannan magana a yanzu dai mutane su ƙara haƙuri. Ya ba da hujjoji.
Ƙwarai kuwa.
Ka saurare shi?
Ƙwarai kuwa. Na saurare shi, kuma 'yan Nijar sun saurare shi. Iyaka tsakaninmu da Benin, 'yan Nijar sun matsu da a buɗe wannan iyaka. Mu dai mun fi kowa matsuwa a buɗe wannan iyaka, saboda tana kawo sauƙi ƙwarai ga rayuwar al'umma ta yau da gobe.
A nan cikin ƙasar Nijar.
Musamman 'yan kasuwarmu, transporteur da sauransu. To amma akwai amma. Shugaban ƙasa shi ke jagorancin ƙasa. Babban nauyi ne bisa kan shi ya tsare lafiyar 'yan ƙasa, ya tsare lafiyar ƙasa. Wani abin ko da muna gaugawa muna son shi, shi ya san ko me yasa abin ya kai haka. Ya ɗauko tarihi matsalar da ta samu tsakaninmu da Benin. Abdurrahman Tchiani ya ce iyaka ba mu muka rihe ta ba. Tarihin rihe iyaka, Benin ta tashi da rana tsaka free palo ta rihe iyaka, saboda masu jagorancin Benin sun ba da umarni a rufe iyaka. Taron ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashen tattalin Afirka ta Yamma CEDEAO aka yi. Benin ta tashi ta rufe, Najeriya ta tashi ta cire mana wuta. Kan in shiga dogon jawabi, aka rufe iyaka, muka yarda da haka. Muka ci gaba da zirga-zirganmu. Allah ya sa shugaban ƙasar Togo ya yi tsinkaye, bai rihe ba, ya ba mu hanyar amfani da port nashi na Lome, wanda shi ne albarkacin shi da yarda Allah muka samu muka ɗan rayu, wanda har yanzu ma muna amfani da shi. Benin ta mana balshe, shugaban ƙasa ya faɗi. Kiri-kiri da rana tsaka, Benin ta tashi ta liƙe mana mutum kusan ko biyar ne ko nawa ne?
Jami'ai na ma'aikatar CNPC.
Mutane da suka tafi su yi aiki. Mai ne muke turawa ƙasashen waje. Muna so mu sani nawa aka loda, nawa aka aika. Suna sabka Benin aka bi su ɓaci da komi da komi. Shugaban ƙasa ya faɗi fa. Mutanen nan aka tarbe su kawai, sai aka ɗauke su, aka kai su, aka liƙe, aka ce terrorist ne, 'yan ta'adda. Akwai walakancin da ya kai haka?
Babu.
Ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan man fetur, a ce terrorist ne sun shigo cikin ƙasa. Wannan barshe ne, shugaban ƙasa abin ya masa zafi ƙwarai da gaske. Ashe akwai abin da ke ƙasa. Ba a so ne wannan mutanen su diba tano nawa aka loda, saboda an yi yarjejeniya tsakanin, ni wani faɗi wanga, shi bai faɗi ba, ni ne nake kari, saboda wani abin shi bai iya faɗi, ba zai faɗi ba a matsayin shi na shugaban ƙasa. Amma biri ya yi kama da mutum. Kamar dai akwai yarjejeniya, wannan man da ake fidda muna asara ƙwarai. Yanzu aka liƙe su, sai da aka sake su, aka musu sakin talala. Muna nan, mai haƙuri mawadaci, aka yi waton zaɓe a ƙasar Benin, sabon shugaban ƙasa ya hau. Ɗaya daga cikin ƙasashen da ya ziyarta ta farko ita ce Jamhuriyar Nijar. Mun yi murna haka. A lokacin da aka yi bikin naɗa sa, Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni ya aika tawaga, Premier Minister ya je, kuma 'yan Benin sun taɓa a wannan. Ya ɗauko jirgi ya zo a nan, ya sadu da shugaban ƙasa, aka tattauna, aka tashi aka aza kwamiti na nan Nijar da kuma Benin, wanda zai yi wato nazari a duba wace hanya ya kamata a bi domin a buɗe wannan iyaka, Malam Baro.
To duk biyo bayan wannan da a taƙaice a jimilce, idan aka yi la'akari, shi shugaban ƙasa waɗanne manya-manyan dalilai ya ba da da suka hana buɗe iyakan nan ya zuwa yanzu?
Manya-manyan dalilan su ne zan zo bisa kansu. Aka yi taro na farko. Yanzu inda muke, zan tsaya maka inda muke, shugaban ƙasa ya faɗi. Jamhuriyar Nijar tana da sharuɗa. Sharaɗinta na farko ta ce ma'aikata ne aka tura, 'yan Nijar ne. Wannan sakin talala da aka musu, shugaban ƙasa ce ba mu yarda da wannan ba. Ku musu shari'a An sake su kwata-kwata, suna iya zuwa inda suka ga dama. Na ɗaya. Na biyu, ba mu ce ba ku kori Faransa, ba mu ce ba ku yanke hulɗa tsakaninku da Faransa, saboda ku ƙasa ce mai 'yancin kanta. Amma ga abin da muke so gare ku, don Allah, wannan Faransawa da muka kora daga Nijar suka kewayo ta Chad suka komo, sun zo sun girku a wannan iyaka, su ne muke neman alhurma gare ku, ku tura su can. Shugaban ƙasa ya ba da wani gari ma, ya ce ku tura su can, ku maida su ƙauye, ku zo mu sa sojojinmu, mu sa sojojinku da na Togo da na Burkina, mu za mu tsare wannan iyaka. Jama'a, ina laifi ga wannan? Ina laifi ga wannan? Na uku, Baro, su kuma ba su san abin da za su faɗi ba. Ka sa abin da suka ce na farko, wai su abin da ya sha musu kai, wai Nijar, 'yan baran Nijar sun yawa Cotonou. Kai ka shi da Allah, wai 'yan bara sun yawa, su abin da ya sha musu kai kenan. Yau 'yan bara ku kwaso su ku kawo ga inda muke.
An sha kwaso su ma ana maidowa gida.
Yawa.
Ba Benin kaɗai ba, dukkan sauran ƙasashe na yammacin Afirka irin su Senegal, Ghana.
Shugaban ƙasa ce a yi haƙuri, wannan iyaka za a buɗe ta, amma radda aka buɗe ta ce sai an sa hannu kan yarjejeniya, ta zamanto iyaka ce tsakanin al'umma na ƙasashe, kar ta zama iyaka tsakanin Firizidan Tchiani da firizidankin Benin. Tchiani ya tashi wata rana da safe ya ce na rufe iyaka, ko kuma firizidan na Benin ya ce da safe ya tashi ya rufe iyaka. Shugaban ƙasa ce wannan bai so ya gan shi. Ya kasance in an buɗe ta ba wani ɗan talakin da ya iya rufe ta. Zan ƙare. Yanzu ku duba Turawa a tsakaninsu yaƙi suke yi, amma abin da ya shafi tattalin arziki Turawa ba su taɓa shi. Amma mu da mun tashi da safe ranka ya ɓaci sai ka rufe iyaka, ka sa 'yan kasuwa cikin matsala, ka sa transporter cikin matsala, ka sa bayin Allah cikin matsala. Yanzu Ukraine da Rasha suke yaƙi, shugaban ƙasa ya faɗa haka. Kun ga sun tsaida dangantaka kasuwanci, ana ci gaba da kasuwanci. Iran da ake yaƙi ma har zaman gada take tana yin kasuwanci. Ai ta ce musu ma yanzu ku zo, mun yi zance da kai dazu, ku zo akwai allowance da za a fiddawa, tax da za a yi, ku ɗauki mai. Kenan mu, ni ban san ba me ya same mu, mu baƙin mutum, yanda Turawa suke gama kansu su so juna, a'a, mu ba haka nan ba ne. To kaji abin da nake so Baro, ba Tchiani ya ce wannan iyaka a yi haƙuri, in an buɗe ta, wato an buɗe ta illa masha Allah.
To mara da kasancewar lokacin da aka ɗiba muna ya ƙare a cikin wannan muhawara, akwai maganar shawarwari. Alal misali, kamar waɗanne shawarwari gare ku a yanzu da yadda za a samu al'amura su ci gaba da gudana yadda ya kamata, ko dai a nan Nijar ko kuma har ma sauran ƙasashen nan guda uku mambobin ƙungiyar AES? Ibrahim.
To, shawarar da za mu iya kawowa, lalle duk wanda ya shurari wannan hira da shugaban ƙasa ya yi da 'yan jarida, kowa ya san da tambayoyin da 'yan jarida suka yi matsaloli ne waɗanda abubuwa ne waɗanda 'yan Nijar suke magana kansu nan ga ko a nan ciki ko a waje. Kuma ina ganin shugaban ƙasa ya ba da amsa daidai yadda ya kamata ga kowace tambaya, kuma ina ganin 'yan Nijar da dama sun gamsu da waɗannan tambayoyin. Yanzu abin da za mu iya cewa shawara shine za mu ba da shawara a hukumomi da kuma ga al'umma. Ga hukumomi takwana shine na cewa ya kamata hukumomi su ci gaba da wannan aƙida wadda an ka faro da ita tun farko, wadda ta sa al'ummar Nijar ta yi na'am, ta ba da goyon baya cikin wagga tahiya. Wannan abun suna da kyawu a ci gaba da yin shi don saboda mu ci gaba da wagga tahiyar har a cimma burin da aka sa gaba. Don gudun kal a je ana gudu, ana tahiya, ana samun yan matsaloli gehe-gehe, tunda wasu matsaloli in ka diba matsaloli ne waɗanda bai kamata ba ma a same su.
A gurguje.
A gurguje. Kenan ya kamata hukumomi a ci gaba da aiki wannan wanda an ka saba yi da kuma tsanantawa ta hanyar ma Ganin cewa an ɗauki matakai waɗanda za su kawo ci gaban al'umma. A wajen al'umma kuma, jama'a, ya kamata al'ummar Nijar a ci gaba da wannan juriya da jajircewa da ake gani. Lalle akwai matsaloli, ana ganin su, amma tunda ana da hukumomi waɗanda ga shurare, in ana faɗa musu kuma suka kawo goyon baya, kuma suka kawo suka ɗauka matakai, nake so in ce, na saboda su ciwo kan matsaloli kenan dai ya kamata a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da juriya. In an ga abun da bai da kyawu, bai ma cancanta ba a dinga wani kucece kucece saman shi a ɓata, a'a, a zo a faɗa ma hukumomi su ɗauki mataki a ciwo kan matsalar, don saboda ya zamanto kowace irin matsala za ta faruwa ta zamanto tsakanin mu dai ne a samu sauƙi, a samu maslaha tsakanin mu, ba cikin an ɗaga hammata ba, wasu su san abin da ake ciki, tunda muna da makiya da suke gewaye da mu a ciki da kuma a waje.
waɗanda ke hurumin ɗaukar mataki a
Shine shawarorin da nake so in ba da.
Malam?
Ni kuma Shawarwari na da nake son in ba da zuwa ga al'umman musulmi baki ɗaya 'yan ƙasa shine kamar yadda shugabanninmu suke kira kowane lokaci, malaman addini suke kira ga 'yan ƙasa baki ɗaya kowane lokaci cewa mu dage da addu'a.
A gurguje, a gurguje.
Hakika addu'a ita ce babban makami wanda mutum zai tunkari duka matsaloli na rayuwa da su. Addu'a kuma alhamdulillah ana ta yi kuma ta karɓu. An ga amfanin addu'a, an ga irin yadda addu'a ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Maƙiyan nan namu ba haka suka so ba, abin da suka so gare mu ya fi haka. Amma albarkacin addu'o'in da ake yi kullum, alhamdulillah, Allah yana kare mu, Allah ya ci gaba da kare mu. Shi yasa a dage da waɗannan addu'o'i. Ka sani yi wa ƙasarka addu'a wajibi ne a kanka. Da zaran ka ma kanka addu'a, ka ma iyalanka addu'a, to ƙasarka ka mata addu'a, Allah ya bata zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya tsare ta, Allah ya tsare shugabannin ta. Yi musu addu'a wannan wajibi ne, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani sura mai lamba 2 da kuma sura mai lamba 14.
Masha Allah. Muhammad, akwai abin da ka ƙara a gurguje?
Tunda saboda karamcin lokaci yadda ka faɗi, ba mu samu dogon lokaci ba, ba mu ɗauko zancen wato shekara 2 ta AES ba, wadda wato haɗin gwiwa ne na ƙasashen nan guda uku, an yi ababe da dama. Ba zan dawo ba lokacin da talabijin ta ba mu ya yi, amma mun dawo ne bisa kan wannan magana, fira da shugaban ƙasa. Ana iya koma a sa kaset kin a dibe shi a saurara, a ci gaba da sauraren shi. Mu ƙari ne wato muka yi. Yanzu yadda ka ce a gaggauce, ni abin da nake fata shine ɗaya, dan Allah dan Annabi, mu yi hattara da wani abu. Shugaban ƙasar mu yau in ya fito yi magana, sai ka gani wan shekare an ɗauke ta, an juye mata, an sa mata wani launi.
An karkata ta.
An karkata ta, an mata Wata manufa wadda ba haka ba ne.
ba ta wata manufa?
Shi ba haka yake nufi ba, amma kuma wasu ga abin da suke nufi. To wannan ai mun san ko wane ne yake haka nan, mun san ko su wane ne suke yin haka nan. Shi ya san abin da yake nufi, saboda ya fito ne saboda Allah yake magana, in yayi magana kuma ya san abin da nake nufi. Baro ka ban dama da Allah. A shekaran jiya Maraɗi kowa ya gan shi. Maraɗi tashi yayi. Abdurrahman Tchiani mutum ne wanda ya san tarihi. Ni da ya fara ma abin na shawashi, saboda ya faɗi wani tarihi da ban sani ba. Ya ɗauko zancen tarihi na sarautar Katsina da Gobir, abin da ba mu sani ba. Ya ɗauka ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi. To amma haka ka so ka shi. Maƙiyan wannan tafiya suka tashi suka juye wannan magana ta shugaban ƙasa, suna so su maida ta wani abu wanda ba shi ba ne. Shi kuma shi ne jagoran ƙasa, shi ya san dalilin da ya ɗauko wannan magana, shi ya san dan mene ne wannan magana gaban al'umma. Mu kuma jahilai da ba mu san tarihi ba, mun ƙaru fiye da yadda ake tsammani. Allah Ubangiji ka haɗa kanmu. 'Yan Nijar, mu kama ma wannan mulki.
Haka.
Wallahi tallahi muna cikin tafiya wadda a yau idan muka zame hannuwanmu muka tashi muka kama ma wannan tafiya, ba za a yi kunya ba. Shugaban ƙasa ya tashi ya ba 'yan Nijar wuƙa, ya ba su nama, ya maido mana darajarmu. Ni da ke muku magana ƙasar waje nike, idan na ce Nijar na fito a yau jinjina mini ake. A da in na ce Nijar nike sai a ce Najeriya, ba a san Nijar ba, amma yau an santa. Allah Ubangiji ka tsare mana sojojinmu. Allah Ubangiji ka tsare su, ka aza su bisa kan munafukai. Allah ka maido su gida lafiya ga waɗanda suka tafi in lokacin komo su yayi. Wannan shine nake so, Malam Baro Arzika. Na gode ƙwarai kai ma bisa kan wannan gayyata da kan mana, bisa kan wannan muhawara kan jawabin da shugaban ƙasa ya a kwanakin can.
To madalla, A nan muka zo ƙarshen wannan muhawara wadda ta ba wasu 'yan ƙasa masu bin al'amuran ƙasar nan sau da ƙafa yau da shekaru da dama damar yin tsokaci ko ƙarin bayani dangane da kalaman da shugaban ƙasa ya yi a baya-bayan nan sakamakon cikon shekaru 3 da hawan majalisar ƙoli ta CNSP kan karagar mulki, musamman a cikin hira ta musamman wadda dukkanku kun saurara, kun ji ire-iren bayanan da shugaban ƙasan ya yi, kuma a kansu ne suka sake dawowa suka ƙara ba da wani haske ga watakila abun da mutane ba su fahimta ba, ko kuma a'a sun fahimta suke ƙoƙarin ba shi wata fuska ta daban. Da fatan a yi amfani da kalaman da baƙin namu suka bayyana, suka yi nazarin da suka yi, zai iya taimakawa ƙwarai da gaske wajen tafiyar da al'amuran ƙasar nan akan kyakkyawar turba ta yadda ƙasar ta Nijar za ta ci gaba. Mu ma kanmu da ke zaune a cikin ƙasar mu wala, mu rayu cikin daɗi, cikin annashuwa da sauransu. Salamu alaikum.
Muhammad Ataka ya ce a gaya muku, ƙaryar kuma hassada, ƙaryar kuma hassada, ai kun makaro, ƙaryar kuma hassada, kun makaro. Sawadat kara rawan na so amin.